أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin samun haifuwa. Sirrin samun haifuwa ga namiji ko mace, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan ya zamanto cewa kin yi aure, tun lokacin da kika yi aure amma ba kya samu haifuwa, ko ka yi aure kana samun matsala wajen haifuwa, kuma an je wajen likita, an je an auna, an ce baka da matsala, kuma gashi haifuwan ya ƙi samuwa. Ko kin je wajen likita an ce baki da matsala, kuma ga haifuwan ya ƙi samuwa, za a iya aikata wannan sirri mai albarka. Insha Allah, idan ka aikata wannan sirrin ko kika aikata wannan sirrin, in Allah ya so yadda, da yardan Allah za ka samu haifuwa da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Da ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana rubuta wannan aya. Wannan ayan shine ake rubutawa, wato kafa tara. Afwa, wannan suran, Suratul Fajr, wal fajr wa layali ashr wa shafi wal watr, zuwa ƙarshen wannan suran shine ake rubutawa kafa tara. Idan aka yi wannan rubutun, sai a samu faran kaza, amma na gida, ba na bature ba, faran kaza na gida, sai a yanka, sai a fige. Idan aka fige, sai a cire duk kayan cikin wannan kazar. Duk wannan kayan ciki za a zubar ne, ba za a yi amfani da shi ba. A cire kayan cikin nan sai a zubar, sai a ɗau wannan kazar, sai a dafa shi da wannan ruwan rubutun. Ina fata an gane. Da wannan ruwan rubutu na Suratul Fajr kafa taran da aka rubuta, da shi ne za a dafa kazan. Za ka iya sa mai, za ka iya sa yaji da manja da magi da gishiri, amma ba sa masa tafarnuwa kuma da albasa. Ina fata an gane. Ba sa masa tafarnuwa da albasa. Idan aka gama ya dahu, sai ki ci ke kaɗai. Waɗannan ƙasusuwan sai a je a binne su. Haka ake wannan. Amma in dai namiji shine yake da matsalan samun haifuwa, idan ya rubuta wannan Suratul Fajr kafa taran nan, idan ya rubuta wannan suran kafa tara, sannan sai ya samu zakara fara sul, ya samu fara zakara sul, da shi ne zai dafa wannan rubutun. Idan ya dafa, idan aka yanka zakaran, sai a cire duk hanjin da baki ɗaya, ana zubarwa ne, ba a ci. Na'am, ya zubar da hanjin da baki ɗaya, sannan sai ya dafa wannan zakaran da wannan rubutun, sai ya ci shi kaɗai. Wannan ƙasusuwan ya je ya binne. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, da yardan Allah, idan ka aikata wannan sirrin, za ka samu haifuwa. Da yardan Allah. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ba ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.